Masu bibiyan wannan channel namu na Bamaina Maths Class, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan ma dai muna nan a yanda ake ƙirƙiro differential equations, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a bidiyon da ya gabata. So har yanzu dai an ba mu wannan equation ɗin, y equals to p exponential 2x minus q exponential minus 2x. Mu ƙirƙiri differential equation, kuma kowa ya san in yana bibiyar mu, mun ce idan za ka yi differential equation kawai za ka cire arbitrary constant ne. A nan muna da p, muna da q, su ne arbitrary constant, to ya kamata mu cire su. Dole sai ka cire su sannan zai zama na ka samo differential equation ɗin da ake buƙata. To ta yaya za ka cire su? In kuna bibiyar mu dama mun ce differentiation za ka yi. Idan kana da su guda biyu, za ka differentiating sau biyu. So tunda muna da su guda biyu, kaga za mu differentiating nasu sau biyu kenan. To daga nan za mu fara da cewa mene? Solution. Sai mu sake rubuta abin da aka bamu, y equals to p exponential 2x minus q exponential minus 2x. Sai mu bashi suna, mu kira shi da suna equation number 1. To mu tuna cewa idan kana differentiating, in dai kana bibiyar mu, dama mun ce in kana differentiating ɗin exponential function, wannan exponential function ne, to coefficient na x ɗinka da yake sama dole sai ya sauko ƙasa. Wannan 2 ɗin za ta sauko ƙasa kuma tana nan a sama. A nan ma minus 2 dole za ta sauko ƙasa kuma tana nan a sama. So idan muka fara differentiating, in muka differentiating ɗin y zai ba mu y prime equals to 2 ɗin nan za ta sauko ƙasa, sai ya zama 2p exponential 2x, tunda ko da ta sauko ƙasan to tana nan dai a sama. Wannan minus 2 ɗin za ta sauko ta haɗu da wannan minus ɗin, kaga za su zama plus 2 kenan, saboda minus minus zai ba mu plus. Then q exponential minus 2x shi ma yana nan. First derivative ɗinmu ya zama equation number 2 kenan. To tunda muna da arbitrary constant guda biyu, p and q, to za mu yi differentiating sau biyu kenan. Tunda nan mun yi guda ɗaya, sai mu sake yi. Muka yi differentiating ɗin y prime, shi zai ba mu y prime prime equals to. So a nan wannan 2 ɗin za ta sauko ta haɗu da wannan 2 ɗin. In dai kuna bibiyar mu, mun ce times ɗinsu ake yi. To za ka ce 2 times 2 zai baka 4. Then p exponential 2x ɗinka yana nan. Then minus 2 zai zo ya multiplying ɗin 2. To tunda wannan positive 2 ce, waccan kuma negative 2. To kaga in kai multiplying positive da negative, dama negative yake bayarwa. 2 times 2 zai bada 4. Then q exponential minus 2x. Za ka iya kiran wannan equation number 3. To ka gama differentiating ɗinka saboda ka yi sau biyu. To wannan equation number 3 ɗin za ka iya cewa y prime prime ɗinka is equals to, nan kana da common, 4 is common here, kana da 4 a nan kuma kana da 4 a nan. To za ka iya cire 4 guda ɗaya out waje. Kaga nan tunda ka cire 4, kaga saura p exponential 2x kenan. Minus ɗin nan ka rubuta ta. Wannan 4 ɗin ga ta nan a waje, ba sai ka ƙarasa ta ba tunda tana a waje. Kaga saura q exponential minus 2x kenan. Haka. Yauwa. To kaga nan in ka duba abin da yake cikin bracket ɗin nan, p exponential 2x minus q exponential minus 2x daidai yake da me? Da wannan p exponential 2x minus q exponential minus 2x. In ka duba wannan gaba ɗayansa irinsa ne sak a cikin bracket ɗin nan. To tunda irinsa ne, kaga kuma shi ɗin gaba ɗayansa y ne. To kaga za ka iya cire shi kenan ka sa y a wajensa. To gaba ɗaya wannan bracket ɗin yanzu daidai yake da me? Da y. So kaga kana da y prime prime is equals to 4 ɗinka tana nan. Muka ce wannan abin da yake cikin bracket daidai yake da wannan, shi kuma wannan daidai yake da y. Kaga za ka iya sa y ɗinka. Kaga daga nan sai ka ɗauko 4y ya tsallaka equal ya zama negative, tunda nan positive ne. Kaga kana da y prime prime minus 4y, tunda ka ɗauko ta ta tsallako a can, yanzu babu komai kenan, 0. Kaga in ka ga dama za ka iya rubuta shi. Wannan second derivative ne, yana nan a d square y over dx square, then minus 4y ɗinka equals to 0. Shi kenan yanzu in ka duba babu p babu q, kaga mun cire su, mun samu differential equation ɗin da ake buƙata mu samu. Mun gode.